Sahabbai ana ce masa Hujur Ibnu Adi. Lokacin da za a tsallaka ruwa a yaƙi wasu maƙiya, ya ce, "Wai menene ya sa kuka kasa shiga cikin tekun nan? Kuna jin tsoro ne?" Nan take ya sanya dokinsa ya shiga, mutane suka bi shi a baya, duk aka shiga. Falamma aqhama, lokacin da ya kutsa, aqhaman nasu, mutane suka kutsa a bayansa. Makiya na ganin su kawai sai suka tsere. Kaga yaƙin ma ba a yi ba, kuma an wa Allah biyayya, an yi abin da ya kamata. To kaji, idan kana nema ka ga abin mamaki, mutumin da kowa ya zaton ya mutu alhali bai mutu ba, ka je ka duba tarihin Albara'u Ibnu Malik al-Ansari, shine yayan Anas dan Malik. Albara'u dan Malik wato aya ce daga cikin ayoyin da suke fassara maka wannan magana, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi. Idan ka ji ana kawo hadisi, zaka ji ana Anas dan Malik ko? To shi Albara'u ba nan yake ba, shi Allah ya aje shi ɓangaren yaƙi ne. Wani mutum ne siriri, fale-fale da 'yan kafaɗu, Albara'u dan Malik. Haka Allah ya yi shi siriri, har ma malaman tarihi suka cewa in ka kalle ma sai ka kau da kai, saboda kamar baya da nama a jikin shi, dan fale-fale. Amma sai fitina. A haka ya kashe mutum 100. Ya fito a kirari, kai ma ka fito, mutum 100 ɗaya ɗaya, sai da ya kashe mutum 100 mubarazatan wahdahu, shi kadai. Don haka Albara'u ɗa ne, shi ne wa yayan Anas ɗan Malik ne. Shi ne wata rana da aka yi yaƙin Yamama, faɗan Yamama, Musailamatul Kazzabi wanda ya karya ya ce shi ma annabi ne, aka kafsa yaƙi, aka kafsa, dubun dubata na mutanen Musailama suka shiga wata gona da ake ce ma Hadiqatul Mauti, suka ɓoye, suka kulle ƙofa, aka rasa yadda za a yi a shiga. Albara'u dan Malik dan fale-fale da shi, ya ce, "Duk ku tara masunku, ku yi haka masunku. Idan kuka tara mashi, sai ku nemo garkuwa, abinda mutum ke kare duka, sai ku shimfiɗa, sai ku ɗora ni a kai, ku yi walle-walle da ni, ku jefa ni cikinsu, ni ku jefa ni." Ya ce, "In ma an ustashhada, ko dai a kashe ni in yi shahada, wa in ma an aftaha lakumul bab." Kai, shiga haɗari ba wasa ba. Ya ce sannan sun maƙzifuni ƙariban min albabi, amma ku jefa ni kusa da ƙofa fa, daidai ƙofa. Aiki na shine ko in buɗe ƙofa ko in mutu. Dubun dubatan sojoji aka ɗauki Albara'u ɗan Malik ɗan tsurut da shi, sai aiki. Suka sa masu, aka aje abin da za a aje, ya hau kai ya zauna kim. Aka koyi walle walle, sojoji suka wulla shi sama. Tun kafin ya faɗo cikinsu, sojojin nan ke jan harbi suna sake mishi, ba su bari ma ya faɗo ƙasa ba. Tun yana sama wani ke kai mai sara, wani ke kai mai suka. Shi ma yana isowa inda suke, ko kafin ya diro ƙasa ya fulla kan wancan, ya sara hannun wancan, ya buge wancan, ya cire kan wancan, sai da ya buɗe ƙofa. Amma ko ina jikin shi sara ne da suka, sama da sara 80, amma sai da ya buɗe aka shiga ciki. Da wannan dalilin aka kawo ƙarshen Musailamatul Kazzabi, wanda annabi da bakin cikinsa annabi ya rasu, yana ƙarya, yana kishiyanta annabi, wa shi ma annabi ne. Aka gama da Musailama. Ina labarin Albara'u? An soke shi da takobi, an soke shi da mashi, an sare shi da abin sara, jikin shi ko ina jini ke tsilala, sama da sara da suka sama da guda 80. Khalid ibn al-Walid shine komanda, yasa a buga mai tanti tunda bai mutu ba, a zo a yi jinyarsa. Wata 3 aka yi ana jinyarsa, ya take ya samu lafiya, ya dawo fagen daga. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Rai ba za ta taba mutuwa ba sai da yarda Allah, kitaban mu'ajjala. Lokaci ne ƙayyadadde Allah ya sanya. Yanzu wannan da kwanansa ya ƙare, ai tun a sama zai tafi, amma kwanan bai ƙare ba. Harbin da aka yi jikin shi ko ina kwari da baka ya sha harbi ko ina, ba a ma cire ba sai da aka dawo da shi tanti. An harbai a ƙirji, an harbai a kai, an harbai a baya, an harbai a ciki, ko ina an sare shi, an soke shi, gashi dan siriri wanda ma bai ga inda zai sara ba. A haka dai sai da ya buɗe ƙofar nan cikin mutane dubun dubata, sai da ya buɗe ƙofa, Albara'u dan Malik. To wannan kaga ya ishe ka misali in kai matsoraci ne, ko ba haka ba?
Yawwa, yadda mutanen da suke zuwa suna cin mutuncin magidanta, wasu ƙattan banza su zo su ce mutum wai ya cire wa matar shi kaya, a yi lalata da matarsa a gabansa. A'a, kamata ya ka raka a mutu, ko ba haka ba? In kana ganin matarka wani abu ce, kai da Allah zai baka hurun 'in, matan aljanna guda 70, mi za kai? Ai wani matashi, wani ango a jihar Zamfara aka yi wannan, ya yi abin a faɗa kuma ya yi abin a yaba masa. Ya yi aure yau, washe gari kawai sai ga waɗannan masu bindiga 'yan ta'adda sun iso, suka nemi su yi lalata da matarsa. Amarya ya ce a'a, sai dai bayan bare. Suka ko ɗauki ba daɗi, ya sare na sarewa, ya buge na bugewa, aka yi ta yi, ya buge wanda zai buge shi ma suka kashe shi. Wannan ya fi masa mutunci akan ya ba da matarsa wasu 'yan iskan gari su yi lalata da ita da sunan cewa to me amfanin duniya bayan nan? Ai akwai rayuwar da da ita gara mutum ya zauna ƙarƙashin ƙasa. Amma saboda lalacewa, wai uba zai ɗauki yarsa ya goya a mashin, ya ɗauka ya kai ma waɗannan 'yan bindiga a daji su yi lalata da ita, shi kuma yana jira in an gama duk sun kammala sai ya sake goyo ta ya dawo da ita gida. Ka yi ƙoƙari, a ka yi ƙoƙari, ko ba haka ba? Ai sai dai ka tsaya a gurin su zo kuma shege ka fasa, ko da ba ka da komi sai ta ɓarya ɗauki ka riƙe, ko ba haka ba? Ma'aziratan ila rabbikum, kana da uzuri wurin Ubangiji. Uwarta ma ta ɗauka ta riƙe, an daɗe ba a kashe ku ba, mutuwa ba kanku aka fara ba, kuma ba za a gama a kanku ba, kuma waɗanda suke maka haka su ma za su mutu, ko ba shine ba? Za a haɗu gaban Allah. Haka aka ce wa annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ta'ala ya ce haka duk za ku taru gaban Allah gaba ɗaya ranar tashin alkiyama kuna yin husuma. Wannan yana wane kai ka zalunce ni, wannan yana a dai haɗu gaban Allah. Allah ta'ala ya ce wa man yuridu thawabad duniya, wanda yake yaƙi yana nufin ɗan ladar duniya, ɗan abin da za a samu, ya shiga soja ne dan salare ko ɗan sanda, yana yi ne dan wani abin duniya. Allah ya ce nutihi min ha, za mu bashi. Wa man yurida thawabal akhirah, wanda kuma yake neman ladan lahira, nu'tihi minha, Allah ya ce shi ma za mu bashi. Ai man kana amaluhu lid-dunya faqat, wanda yake aikinsa dan sakamakon duniya kadai, baya neman komi, nala minha ma qaddarahu Allahu lahu, Allah zai bashi iya abin da Allah ya kaddara masa ya samu. Walam yakul lahu fil akhirati nasib, idan aka je lahira baya da rabo. Shi yasa ko aikin gwamnati za ka shiga, ka shiga da kyakkyawan niyya, saboda innamal a'malu binniyat. Ka shiga ne dan ka hidimta wa ƙasa. Dan abin da ake baka ana baka ne dan ka rayu, amma ba biyan ka ake ba. Yanzu nawa za a baka ka ba da ranka? Rai yana da farashi ne? Babu. Amma mutum ya ba da ransa don kare ƙasa, idan ba dan Allah ya ba yayi asara. Muna ganewa? Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ribatu yaumin wa laila, dako na kwana ɗaya da yini, 24 hours, ka tsaya a boda kana ɗan sanda ko soja ko immigration ko dai wani aiki kake yi, kada a shigo mana da makami ko kada a shigo mana da ƙwaya ko kada makiya su kawo mana hari, ka tsaya ka yi dako na awa 24, khairun minad duniya wa mafiha. Abinda Allah zai baka ya fi duniya da abin da ke cikinta. Abinda Allah zai baka, akwai asara? In za ka yi aiki kawai ka kyautata mai niyya. To ma an ce khairun minad duniya wa ma fiha. Da haka customs, immigration da sauransu, ku tsaya ku yi aiki don Allah. Ku tsaya ku yi aiki don wa? Domin Allah. Kai da kaga bindigogin da ke hannun 'yan bindiga, ka san akwai lauje cikin nadi. Ta ina wannan makamin ya shigo? Eh, sai ku zo kuna bincike unnecessarily akan wasu matafiya. Kawai na tafiya, wani da 'yan jajayen kaya ya tsare ka, wai yana duba masu ƙwaya. Kai daga gani na ka san ni ba dan ƙwaya ba ne ko? Kai daga ganin dan ƙwaya ai ka sani, ka je ka nemi dan ƙwaya. Ya aka yi har ƙwayar ta zo cikin ƙasa kana neman ta? Ta ina ƙwaya take shigowa? Ta ruwa. Ta ina? Ta sama. Ta ina? Ta ƙasa. To me kawo ƙwaya cikin gari? Da yake wani lokaci za ga su ma masu duba wanda kaga wani Kasan dai wannan kawai dai ana amfani da tana ne a kama kifi, ko ba haka ba? Ya an gane karatu. Yawwa, ana amfani da tana don a kama me? Yawwa. Amma in ba haka ba ina? Ko a jefa ƙaramin kifi a kamo mai babban kifi. Amma ba bisa tsari ba abin yake tafiya. Eh, ce wait, wait, ce kai ya aka yi, ce tsaya. To, Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi duk wannan abin ba zai bari ba sai idan an tsaya tsayin daka. Ana gane wannan? Sai an tsayi tsayin daka. Wannan banditry, kashe-kashen da ake na bandit, muna fahimta? Faɗan daba da ake a Kano da sauran wurare, da duk abubuwan da ake marasa kyau, matuƙar ƙwaya tana yawo ba za a daina ba. Kuma wannan abin muna faɗi, wani abin lalura yakan sa a yi magana a kai ko a faɗa. Na ji daɗin tattaunawar da muka yi da gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda wannan maganar da ya kawo ta fi mun daɗi akan duk wani abin da zai kawo. Musamman yasa aka yi ta nema na, da aka samo ni muna tare da shi muna zaune, to muna tafiya a mota mun tafi nesa ne. Ya ce abin da ya sa na nemo ka, wata shawara da ka taɓa bayarwa lokacin da muka shekara ɗaya a ofis, mun kira malamai sun ba da shawarwari, kai sai shawara ka ta bambanta. Ka ce duk inda ake illegal mining a jihar nan in tabbatar na gano na tsayar da shi, kada jiha ta ta koma kamar Zamfara. Ce to wannan abin da ka faɗa ban ɗauke shi da wasa ba. A wannan satin na sa aka binciko min ina ake tonar zinariya ko wani mining a jihar nan illegally, aka gano gurin. Da na tashi za ni sai aka tona ramuka a hanya, aka kakkayar da bishiyoyi, ba yadda za a yi mu wuce mu je wajen, ba za mu iya wucewa mu je wajen ba. Ya ce nan take na ce a nemo min mashin, da mashin za ni, kowa ya hayo mashin, a nemo mashina mu je. Gwamnan jihar Kebbi da shi muke wannan magana. Ya ce kai direba, ya ce yana iya kaɗa wannan, kaɗa ake ko menene, jeep ɗin nan, a shiga haka a tafi. Haka muka shiga cikin dajin nan. Ya ce ina gaya maka malam, da muka isa abin da na fara gani Ghanaians, Chadians, Chinese, mutane daban-daban, foreigners. Na ce ni a matsayina na gwamna ban san da wurin na ba, me ke faruwa, waye ku, me kuke yi? Ku duba irin wannan, don Allah wannan wace irin ƙasa ce? Ya ce na sa aka ɗebe mutanen nan gaba ɗaya, na sauke su gidan gwamnati, sai na ji wanda ya sa su. Sai ga kira daga Abuja cewa mutanen suna da license, an ba su dama su yi. An ba su dama su yi me? Su yi. Ya ce tamani ban sani ba. Ya ce har kai komo rikici muka yi da ministan da ke riƙe da wannan gefen. Na ce mai sam, sai dai a yi abin a kan idona, bai yiwa ga wasu mutane da bindigogi su ba jami'an tsaro. Kaga dai wato wani abin sai dai lalura ta sa a faɗa mutane. Ya ce to tun daga lokacin na ɗauki mataki, kuma Allah ya taimake ni na samu nasara. Jama'a muna gane wannan? Gwamnan jihar Kebbi ya ce to yau abin da ya sa na nemo ka dai a taimaka min da shawara ɓangaren abin da ya shafi matsalar ƙwaya. Muna so gwamnoni nan arewa za mu yi taro gaba ɗaya domin wannan ƙwayar illata ya wuce inda ya kai. To Allah ya sani na ba shi shawarwari da dama, wasu ba sai na faɗe su ba a nan. Matsalar ƙwayan nan da kake gani, akwai abin da zai faɗo a nan teburin, akwai abin da bai faɗuwa. Idan aka ce da wane da wane ne suke yi, kana musu kallon biri suna maka kallon me? Kun gane ko sai na buɗa? Idan wane da wane suna ciki, wasan kura da kai za su yi ta yi, saboda kullum sun riga sun wuce ka. Ai ba ƙaramin magana ba ce. Wani yana ce mun ko da man fetur bai kawo kuɗin da ake samu cikin harkar ƙwaya nan da nan. Harkar ƙwaya da kayan maye shi yasa jiha ɗaya a arewa ta na ɗaya a shan ƙwaya. Jihar arewa ta na ɗaya a shan ƙwaya. Ato kowa ai an ga gidanku a buɗe, ba kowa sai ya shiga ba tunda ba ku da kan gado, kowa shine ba.
Gidan ne a buɗe. Na ce mushi ni a wurina banda matsalar tsaro, nan ka daɗe, banda matsalar tsaro, to babu wani abin da za ku yi wanda ni zan ji daɗi ya mun daɗi irin ku taru a ce Allah ya dawo da hankalinku ma akan abin da ya shafi hankulan al'umma da matsalar ƙwaya. Ko ba haka ba? Don wani abin gaba ɗaya hankalinku baya kai, sai a mai da hankali kan wani abu. Yanzu in ba wanda ya sha ƙwaya ba, a ce mutum yana zabgawa mace bulala, ya cire mata hijabi yana zabga mata bulala, wannan ya dan ƙwaya ne, ko ba haka ba? Idan mutum bai sha ƙwaya ba, yana iya zindima wa ɗan uwansa bindiga. Duk wanda kaji yana cewa ɗan bindigan nan aje a gama da su, ina ba shi uzuri saboda bai san abin da yake faɗa ba, bai sani ba. Wa zai gama da su? Kuma da me zai gama da su? Kana da soja yana da magazin guda biyu, bullet nawa ne a magazin? Wannan kuma yana da bindiga mai carbi tana jan ƙasa, shi bullet ɗin ma kamar banza yake. Yaya makami wasa ne? Babu wanda zai iya gagarar gwamnati, amma kai ka san ba a shirya ba. Su mutanen ƙauyen da kaji ana cewa a yi sulhu, a yi sulhu, su 'yan ƙauyen gara musu sulhu, su 'yan ƙauyen, saboda ba su ga alamun abin zai bari ba. Kai ko shekara 13 bana ta 14 ma aka shigo ana wannan abin, ya ƙare, ƙaruwa ma yake yi. Ka duba lokacin da Dr. Ahmad Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi, yake shiga dajin nan yana musu wa'azi, sai aka ce ma wai shi yake sa su. Mutumin nan fa soja ne, ya yi ritaya ne a mejo, sannan likita ne, ɗan boko ne, ba jahili ba ne, malamin addini ne. Yana ganin yaranmu ne matasa aka ba su ƙwaya aka yaudare su. Idan malamai suka taka rawa wajen yi musu wa'azi, za a samu wasu su dawo, ko da wasu za su ci gaba. In ma yaƙa za a yi, sai a yaƙi wanda suka yi mai suka ƙi dawowa. A cikin wanda suka tuba, sai da ya buɗe makaranta a nan Katari hanya Abuja, sama da mutum 3,000 'yan bindigan nan suka tuba, suka shiga wannan makarantar, suka fara karatun addini, sun daina wannan abin. Wayanda suke amfana da wannan fitinar, suna cin abinci da ita, ko ka ce suna cin haram da ita, ba za su bari abin ya ɗore ba, don haka suka rusa wannan abin. Kuma su ba su iya kawo ƙarshen abin ba. Duk wanda kaji ya zauna a Abuja yana cewa a kawo ƙarshen 'yan bindiga, wallahi malam magana yake yi, ya je dajin mana, ko ba haka ba? Bai yiwa ka zauna Abuja kana janar, kana shan AC, ka tura wasu yara, baka san matsalar ba. Da me da me ka ba su na makami? Su nawa ka tura? Inda ka tura su ma sun san wajen? Eh, akwai abin da nake so in faɗa maku, bai faɗuwa ne wallahi, bai faɗuwa wallahi, saboda yanayin da aka samu kai. Amma abin da zan takaita mana a dunkule, ni da nake magana da kai, a wajen irin wannan hayaniyar, irin bala'in da idona ya gani ba labari ba, wannan bala'in ba a iya kashe shi ta hanyar da kai kake tunani, bai yiwuwa, domin an riga an bari ya kawo wannan mai matakin. Idan ka san ciwon kansa ya kai lokacin da za a ce kuma da mutum gida ba yadda aka iya, to la an kai wannan matakin. Kila kun gane magana. Wannan shine dan abin da zan ma, kila zaka gane me nake magana. Eh, kawai mutane magana ake da ka. Shi yasa zaka ji an ce an kashe sojoji kaza, ba ƙarya bane, kashe su aka yi. Da za a ninka yawan wa'annan ma, su ma kashe sun za a yi. Abu ɗaya ne in ana so za a yi, a haƙura da duk wanda yake cikin daji, dabba ko ɗan adam, a ƙona dajin gaba ɗaya. To sai dai haka, ko da wanda yake da hannu da wanda bai da hannu, da ɗan adam da dabba, a ƙona kowa, a ƙona komi. A to ƙila da wannan hanya so a sake haihuwa wasu mutane, to ku sai dai wannan hanyar. An fahimci magana. Amma in ba haka ba, matsalar ta wuce yadda kake zato, ta wuce yadda kake tunani. Shi yasa waɗanda kaga suna ƙoƙari da yawa, waɗanda suke sulhun ma sun fi samo nasara. Mutanen da aka sace sama da 300, yara 'yan makaranta, ba 'yan sulhun suka karɓo su ba? Haka suka dawo gida, an karɓo su da sulhun da tattaunawa, saboda matsala ce an bari ta girma. Boko Haram, Allah ya ji kan Sheikh Jafar, Ya ce ga wata fitina tana cikin me? Tana cikin murhu. Idan an sa mata ruwa kofi ɗaya za a iya kashe ta, amma in aka bari ta fito waje, ko tankin ruwa nawa aka zuba ba za ta kare ba. Boko Haram ya kare har yau? Bai kare ba. Wani ne yana ofis a zaune, ya ce aje a gama da su. Ba haka aka yi ba? To da aka je aka kare, kila wanda ya je din shi sai aka gama da shi. Shi ne matsalar. Ai ba a shirya ba. Abinda suke cewa masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Wasu mutane suna amfani da in an shiga masifa, a nan suke cin abinci. Ita Amerika za ta so ku daina yaƙi ne? So nawa ake kama mutane da rigar Fulani suna kai hare-hare da rigar Fulani, sai daga baya sai a ga ai ba Fulanin ba ne, gashi an kama su da rigar Fulani. Ba a ce ba Fulanin ba fa, amma kuma akwai ƙarya, akwai Fulanin gaskiya, akwai Fulanin ƙarya a cikin abun. Sannan ba Fulatanin da yake daji inda tsakaninsa da kwalta wani sai ka yi tafiya kilomita 100 ya ga kwalta. Wa ya je ya kai masa bindiga mai sarrafa kanta? Wa ya kai mai? Kuma meye manufarsa na kai masa bindiga? Ko ba haka ba? Idan mutum ya tashi yana magana ta rashin adalci, akwai rashin adalci a wasu wurare. Ina ganin wasu sun tasa ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Bello Matawalle an tasa shi a gaba kamar ma matsalar tsaron Najeriya laifinsa ne. Ya yi gwamnan Zamfara shekara 4, ba shakka, amma kafin shi akwai wanda ya shekara 8, kuma akwai wannan matsalar. Shi ma kafin sa akwai wanda ya shekara kaza. Sannan wanda yake yi yanzu shi ya kawo ƙarshen matsalar. Ya kamata in za a ɗora laifi a ɗora gaba ɗayansu, amma ba mutum ɗaya ba. Idan ya zama na shi kaɗai ake ɗora wa laifi, to babu adalci. Jama'a, muna gane wannan? Dan ba shi kaɗai ba ne wannan laifin, har shugaban ƙasa, sojoji, ministocin tsaro da duk mai ruwa da tsaki, har malamai ba su fita ba. Kowa yana da rawar da zai taka don a samu zaman lafiya a yankin nan. Amma a mai da shi ministan tsaro Bello Matawalle kamar shi kaɗai ne mai laifi, a'a, ba haka abun yake ba. Ba mutum ɗaya ba ne laifin, kuma ya fi ƙarfin mutum ɗaya ɗauke shi. Jama'a, muna gane wannan? Abun ya fi ƙarfin mutum ɗaya, ba haka ya kamata ba. Ni wannan ita ce fahimtata. Kowa yana da laifi kuma kowa ya taka rawa. Ana ganin idan an sauke su Buratai za a samu sauƙi. Aka sauke su aka kawo su, ko su ma ana gan an sauke wannan za ka, ba haka ake ta sauke sauke ba. Wannan matsala ni ina ga mafita akan ta abu ne guda uku, guda biyu dai zuwa uku. Abu na farko, mu koma ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Masifa ce Allah ya turo mana sakamakon zunubinmu. Ni fahimta ta kenan. Abu na biyu shine addu'a ba dare ba rana.